Auzu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba kasarka na musamman a wannan gida, a yau mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda muka yi masa alƙabi da komai kake nema gun Allah subhanahu wataala, dage da wannan sirrin. A wannan sirri sirri ne insha Allah mai matuƙar muhimmanci, kuma za mu bayanin su dalla dalla da yardar Ubangiji da za a fahimta. Amma insha Allah kafin mu shiga bayanin sirrin, muna roƙon yan uwa da Allah a daure a danna alamar subscribing a wannan channel, sannan a danna alamar ƙaruwa domin sanar da ku kowane sabon sirri da zarar mun ɗora. Sannan baya da haka, wannan bidiyo muna roƙon da a danna masa alamar liking, domin hakan shine zai bar ƙwarin gwiwa wajen wasu masu gani su amfana sosai, kuma ya zama cewa shine izinin sa da yardar Ubangiji insha Allah. Sannan ya ƙura tura mai yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana insha Allah. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci insha Allah. A wannan sirri insha Allah sirri ne nan wanda yake a kamar yadda muka ce komai yake nema gun Allah subhanahu wataala, dage da wannan sirrin. Abin da muke nufi shine nan a dage da wannan sirri kuma yake nema. Idan ka ce komai a rayuwa, ya haɗa komai da komai a rayuwa kenan, duka abin da yake buƙata na rayuwa, to in kana neman sa to ka riƙe wannan sirri na izaja'a. Sirri ne nan wanda muka za mu bayanin sa na suratul an-nasr, ita ce izaja'a. Wannan sura sura ce nan wacce take tana cikin surori na cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda ake samun jalabi mai matuƙar muhimmanci, musamman abin da ya shafi kuɗi da su insha Allah. Idan ka ɗauki iza waqatul waqi'a, suratul waqi'a, sai ka zo ka ɗauki alam nashara cikin Alƙur'ani mai girma, in har magana aka yi ta kuɗi, to insha Allah abu ne nan wanda yake na kuɗi ne ko wani abu ne na biyan buƙata cikin gaggawa, to insha Allah idan ka riƙe su to za ka sami biyan buƙata da yardar Allah insha Allah ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. A wannan sirri sirri ne na wanda insha Allah kamar yadda muka ce suratul an-nashr sura ce nan ta alam nashara, ma'ana afwan, sura ce nan ta izaja'a. Wannan sura ta izaja'a tana da ma'ana, tana da rassa da yawa sosai, kuma insha Allah za mu yi bayanin ta da yardar Ubangiji insha Allah. Kuma wannan sura ce nan a cikin Alƙur'ani mai girma, sura ta kusan 110, tana da ayoyi guda uku ne nan, tana da ayoyi guda uku. To saboda haka insha Allah kamar yadda ake gani za mu yi bayanin wannan sura, kuma insha Allah da duka wasu fa'idojinta da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a tare da ita insha Allah. Idan mutum ya ƙudurci yin wannan niyya, yin wannan sirri, to insha Allah zai ƙudurci cewa kamar ina neman samun mene, kamar neman aure ko wata sa'a jarabawa ko tafiya makaranta ko shari'a ko neman wani matsayi. To ma'ana ko ma menene mutum yake nema a rayuwarsa, ko harkoki na siyasa ko wani mulki ne, dukkan abin da mutum yake nema a rayuwarsa, to insha Allah in ya riƙe wannan sura ta iza jaa nasallahi wal fatura nasi da kullu fi lafaza fasabi bi hadar kullu innahu kan tawwaba, insha Allah wannan sura da yarda Ubangiji zai sami biyan buƙata a bisa wannan abin da ya sa a gaban insha Allah. Wannan sirri sirri ne nan wanda yake insha Allah sirri ne mai matuƙar muhimmanci sosai, kuma yana da fa'ida sosai. Idan mutum misali kuɗi yake nema zai yi wani abu da su, ko yana neman aure, ko yana neman wani matsayi, ko yana neman sa'ar cin wata jarabawa, wannan sirri ya haɗa komai da komai. Ba wai a ce iya ma'ana kamar sirrin a ce samun kaza ba ne ko na jalabin kaza ba ne, a'a, wannan sirri ya haɗa komai da komai akan kowace irin buƙata mutum yake da ita. Dukkan abin da ka san cewa wani mutum ba zai iya maka ba, Allah ne zai iya maka, to kai riƙe wannan sirrin. Saboda a rayuwa mu ɗauka cewa babu wani mutum da ya isa a yi ƙirƙirar ma kansa ko wani ya yi masa wani abu wanda Allah subhanahu wataala bai yi masa ba. To ka sani cewa kenan komai Allah shi ke bayarwa, babu wani abu da mutum zai yi maka a rayuwarsa face Allah ya kaddara wannan abin zai faru a tare da kai. To insha Allah wannan dalilin yasa muka ce to bari mu kawo nan sirrin, mu san cewa a rayuwa komai Allah subhanahu wataala shine yake yi, ba wai wani mutum can daban ba, ko wani can wanda zaka ce shine sanadi, sai dai ka samu mutum ya zama cewa sanadi ne nan, amma ba wai shine ya yi maka ba. To insha Allah irin wannan abu ne na wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a fahimta kuma a gane, a san cewa a komai yana daga Allah ne. Babu wani mutum wanda zai saka ka yi arziki Ko ya sa ka ka mallaki wani abu na duniya. Babu wani mutum da zai sa ka ka mallaki, ma'ana ka mallaki mace, ko ka yi aure, ko ka mallaki wani abun hawa, ko ka mallaki wata dukiya daban. A babu wannan. In ka ga mutum ya samu wannan, to ma'ana Allah shine ya kaddara wannan mutum ya zama sanadi. To insha Allah wannan shine yake son mu gane cewa babu wani mutum wanda zai iya ma wani abu face Allah ya riga ya kaddara hakan a kanka. Wannan shine bayani a bisa wannan. Saboda haka sai dai mutum ya tahi ya nema, kuma wane ya zama masa sanadi akan neman haka. Saboda haka ka kaddara cewa komai a gurin Allah kake nema, ba a gurin wani ba. Abin da zaka shine idan ka je buƙatar neman wani, to ka sa ka hada da addu'a domin tabbatar abun insha Allah. Saboda addu'a tana da matuƙar muhimmanci sosai wajen biyan bukatu da kuma a canza wasu kaddara. Allah ya kaddara cewa ba ka samu abu kaza ba, amma idan ka dage da addu'a sai Allah ya kalli wannan addu'a sai ya amsa ta, sai ka samu wannan abu cikin sauƙi kuma cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan duka dan bayanai kaɗan wa'inda ya kamata a ce mun yi duka kan wannan ma'ana wannan sirri insha Allah. Wannan sirri na izaza sirri ne nan wanda insha Allah yana da matuƙar muhimmanci kuma a yi ƙoƙarin a aikata sa saboda ina da alfanu sosai insha Allah. Za mu yi bayanin sirrin insha Allah ga waɗanda suka ƙudurci ma'ana yin wannan sirri. Dukan wanda ya ƙudurci yin wannan sirri to ya kasance yana da tsarki a daidai lokacin da zai yi sa insha Allah. Kamar yadda muke ba da shawara, saboda idan dare yayi shine lokaci mafi yawa, ma'ana ko kuma mafi ma'ana mafi matsayi ko kuma mafi girma a wurin mutane wanda suke samun dama su yi wani abu a cikin natsuwa, lokaci mafi natsuwa kenan. Saboda haka muna ba da shawara dukkan yawancin irin wannan addu'o'i a dinga ƙoƙarin ana yin sa da daddare, saboda musamman na wurdai ne da sauransu ba zai wace ka yi da rana ba, sai dai irin da safe za ka yi misali kafin ka fita wajen aiki. To insha Allah za ka iya amfani da wannan dama sai kai wannan wurdi insha Allah. Amma dai da dare ya fi shine daga lokacin ka za ka iya zuwa ka kwanta bacci insha Allah. To insha Allah shawarar da muke bayarwa kenan, a dinga ƙoƙari ana yi da daddare. Idan mutum ya ƙudurci yin wannan sirri insha Allah zai kasance mutum ne ya yi tsarki, ma'ana kasance mutum ne mai tsarki sosai kuma ya yi alwala. Idan ya yi alwala sai ya zo sai ya zama kamar zaman tashi haka insha Allah, sai ya zama sai ya shimfiɗar addu'a. Idan muka ce shimfiɗar addu'a shine nan a salatin annabi da istighfari da kuma hailala insha Allah. Wayannan su ne kamar shimfiɗar yin addu'a. Idan mutum ya ƙoƙari yayi waɗannan, to da yardar Ubangiji ya yi shimfiɗar yin addu'a. Dukkan wani abu da ya kawo baya a gaba kai shi zai kasancewa ya zo a gaban wannan. Sai mutum ya yi ƙoƙarin idan ya samu carbinsa zai yi a istighfari gwargwadon iko, amma dai karanci mutum ya yi guda 100. Haka zai yi salatin annabi, karanci shi ma mutum ya yi guda 100. Haka zai yi hailala, karanci shi ma mutum ya yi guda 100. To insha Allah wayannan su ne na abubuwan da mutum zai yi a farko da yardar Ubangiji insha Allah. Bayan yin wannan, bayan an yi wannan, sai a yi wurdin wannan sura iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan sura za a karanta ta kafa 1111 insha Allah. A tsaya saurara su da kyau sosai a ji. Wannan sura za a karanta ta kafa 1111. Kuma a yi ƙoƙarin da Allah wajen karanta wannan sura a karanta ta harafi bayan harafi, kada a zo a dinga karanta ta a gurguje, saboda wasu da yawa in aka ba da sirri yanzu suna yi a gurguje a domin su sauri su gama. To wannan gaskiya ba abu ba ne wanda ya dace. A dinga ƙoƙari ana bin sa daki daki kuma yadda ya dace, saboda harafin idan suka fita shine ma'ana girmama surar da kuma girmama aikin da kake yi. Wannan shine. Amma ka zo ka wani harafin ka rufe shi, wani harafin bai fita sosai ba, kaga zai kasance abin da gyara ciki kenan. Kuma ana son mutum idan ya haddace zai yi da kai. Idan kuma mutum bai haddace ba, ya ɗauko alkur'ani sa gaban sa ya kallo yana karantawa, babu laifi insha Allah. Ana son abin da mutum ya yi sa a daidai ne insha Allah. Wannan shine nan a ƙa'idar abin da ya kamata a bi a bisa irin wannan karatu insha Allah. Mutum zai yi wannan zaza kafa 1111, zai yi shi har tsawon sati ɗaya, wato kwana 7. Ma'ana kullum da daddare mutum zai ƙudurci niyya zai yi wannan insha Allah har tsawon kwana 7. Kuma da yardar Ubangiji zai kasance babu wani ma'ana babu wani abu da zai haɗa da shi yayi wannan insha Allah. In yayi to sai roƙi Allah abin da yake buƙata akan lamarin insha Allah. Idan ya roƙi Allah abin da yake buƙata in yi kullum, idan yayi misali yayi da safe, yayi da dare, idan gari ya waye insha Allah ana son mutum zai yi sadaka. Zai yi sadaka da ma'ana zai iya samun shi ma abu mai zafi, ko a ce misali kamar ƙosai Ko waina insha Allah shine abin da mutum zai yi tarka da shi insha Allah. Ban san wasu Hausa guraren da suke kiransa ba, amma dai yawanci a ƙasashen Hausa ana kiran da an aka ce ƙosai kowa ya san menene ƙosai. Idan aka ce waina ma haka kowa yawancin mutane sun san menene waina. To insha Allah su ne abubuwan da za a samu a yi amfani da a yi sadaka da su a daidai wannan insha Allah. Wannan shine nan bayanin wannan sirri insha Allah, kuma da yardar Ubangiji a mutane a ƙoƙarin a yi wannan sirri babu shakka a cikin sa da yardar Ubangiji insha Allah, saboda sirri ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai amfani sosai ga yan uwa da abokan arziki insha Allah. Wannan sirri mujarrabin ne sosai akan dukkan biyan bukatu, dukkan abin da kake nema gun Allah, dukkan abin da ka san Allah ne zai maka. To insha Allah mutum ya ƙoƙarin a riƙe wannan sirri, yana da matuƙar muhimmanci sosai. Wannan shine nan bayani a bisa wannan sirri, kuma insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, dukkan abin kuma da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, domin har kullum ɗan adam ajizi ne insha Allah. Daga masu neman ƙarin bayani ko kuwa tambaya insha Allah, to mutum zai iya kira a number waya a 091 69 02 09 15 insha Allah. Mutum zai iya kira ko kuma ya yi magana ta WhatsApp insha Allah, za a yi masa bayani dalla dalla a bisa dukkan abin da isa gaba insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum muna ƙara kira ga yan uwa a yi ƙoƙarin a dinga danna bidiyo alamar liking, domin hakan ina da nasaba da izinin yin wannan sirri insha Allah, da kuma sharing ga yan uwa da abokan arziki. Wannan shine bayani a bisa wannan insha Allah. A har kullum dai almajirin ku Musa Almusawi nake kawo muku bayanai na sirrika da jalabi da ismi a wannan gida insha Allah, wanda muna kawo a lokuta da dama, a lokutan da Allah ya yassare mana insha Allah. Wannan shine abin da muke iya bakin ƙoƙarin mu wajen kawowa domin yan wasu amfana, kuma muna godiya da addu'o'in ku gare mu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.